أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda muke karanto bayani akan abin da ya shahi zamantakewa. A satin da ya wuce ko kwanakan da suka wuce, mun yi karatu abin da ya shahi wato kyakkyawan aiki, wanda muka ce mutum kada ya rena aiki komi karamcin shi, idan dai aiki alheri ne. To mun yi bayani cewa ba a rena ƙaramin aiki komi karamcin shi, inda aiki alheri ne. Muka yi bayani da kuma abubuwan da suka gabata. A yau insha Allah za mu yi magana akan zamantakewa a ta cikin gida kenan, abin da ya shahi ma'aurata. A yau darasinmu na 12 insha Allah a wannan lokaci, karatunmu ya zo akan daidai wato abubuwan da suka shahi zamantakewa ta cikin gida. Shine yake cewa zaujuk, wato labari na matarka kenan, wato abin da ya shahi miji da mata kenan, mata da miji a cikin gida. To sai yake cewa matan nan taka da take cikin gidanka, ka sani lalle tana da matsayi, tana da girma. Ita ce mace mahi girma wato a rayuwarka wadda za ka zauna tare da ita. Sannan kuma ita ce mahi kyawun mata a wajenka. Sannan kuma ita ce mahi dacewa, mahi wato cancantar wato ka haɗu da ita a rayuwarka, mahi cancantar ta zamna tare da kai a rayuwarka kenan. Domin kamar yadda ake faɗa da Hausa, za ka ji an ce wato matar mutum kabarinsa. Wanda idan muka lura da yadda zamantakewa take, za ka isko kowane mutum daga lokacin da ya hita daga zamanin shi ko kuma lokacin shi na ƙurciya, misali yana ɗan shekara irin daga shekara 7 zuwa shekara 10, wannan duka yana tare da uwayen shi. Idan ya kai shekara 15 misali, ya zama matashi, to za ka isko hatta uwayen shi ya fara musu nisa misali. To daga lokacin da ya kai daga 15 zuwa a ce 20 ne kuma ya fara batun yin aure. To idan aka ɗauki lokacin da ya yi tare da uwayen shi, daga lokacin haihuwar shi har zakuwa ƙurce shi, har zakuwa zaman shi saurayi da matasantaka da yi, to ɗan lokacin kaɗan ne idan muka kamanta da rayuwar da za ta zo mishi nan gaba. To shi yasa zamantakewa ta aure take ɗaukar lokaci, take ɗaukar abu mai tsawo a rayuwar ɗan adam. To daga lokacin da mutum ya aure, zaka isko zaman da za shi tare da matar shi shine abin da zai ɗora har zuwa ƙarshen rayuwar shi. Misali yana da shekara 80, to in ka ɗauki shekaru 20 na baya wanda ya na ƙurciya da na zaman shi saurayi, to sauran duka tare da matar shi da ɗayan shi ne. Idan ma ya wuce 80 ya kai 100, duka dai tare za su rayu. To shi yasa zama aure yake ɗauka wato lokaci mai tsawo, har ma ake cewa wato matar mutum kabarin shi ce. To kaga baka yi rayuwa da sauran mutane mai tsawo ba kawai da zaka yi da matarka ko iyalinka misali. To shi yasa yake cewa matarka ita ce mahi girman mace wadda zaka rayu tare da ita, mahi matsayi, mahi mutunci a wajenka, sannan ita ce mahi kyawu a wajenka. Wato duk kyawun mace a wajen mijinta ta yi kyawu kenan. Sannan ma malamai suke cewa shi kyau a karan kanshi da ake kiran shi kyau, wato kyau yana nan ba wato ba wai mutum mai kyau kin ba, ba shine ake gani kyawu ba. Kyawu yana ga idanu. A lokacin da aka ce wani mai kyau ne, to idan dai aka kalli wannan mai kyau da ake ce ma mai kyau, a wajen shi wanda ya yarda da kyan nashi cewa yana da kyau, to shi yake ganin kyawun nashi. Amma da lokacin da wanda shi baka mishi ba, kyawun ka bai birge shi ba, to a wajen shi duk kyawun ka shi bai ganin wannan kyawun. Yanzu mu ɗauki misali mata da ake cewa akwai mata kyawawa da sauransu. To yanzu mace komai kyawunta, a wajen wanda yake ƙaunar ta, yake son ta, to yana ganin kyan nata. Amma ga wanda bata mai ba, baya son ta, shi komai kyanta bai ganin wannan, sai ga mata muni ya da sauran. To shi yasa kyau ga ido shi ba ga mai kyawun ba kenan. Wato ana ganin kyau ne ga idon mai kallon abu mai kyau. Idan ya yaba ya ce abu mai kyau ne, to mai kyau ne a wurin shi. Shi idan bai yaba shi ba, bai ga mai kyan ba, to komai kyan abun baya ganin kyawun shi. To da haka mace komai kyanta a wurin mijinta ta yi kyawu kenan, domin sai yana son ta, yana ƙaunar ta, sannan zai aure ta. Don haka shi a wajen shi kyakkyawa ce komai munin ta kuwa. Ko da wasu na ganin ta mummuna, shi a wajen mijinta kyakkyawa ce a gare shi. Haka ma mata mijinta haka. To sai yake cewa wato ka yi ƙoƙari ka riƙe ta a matsayin abokiyar tahiya a rayuwa, wadda za ku yi tahiya ta soyayya da ƙauna, a matsayin tahiya mai tsawo da za ku yi a nan gaba. Rayuwa ce za ku yi mai tsawo. Daga lokacin da kuka yi aure, to an ɗora kenan.
har zuwa abin da wato ya sawaka a rayuwarku, har zuwa lokacin mutuwa ko wata rabuwa idan ta samu. Amma dai a ɗabi'a an san cewa zama aure, zaman mata da miji, zama ne mai tsawo daga lokacin yin shi har zuwa ƙarshen rayuwa kenan. To sai ce ka ɗauke ta, ka ɗauki wannan mata taka, ka sanya ta a matsayi na cewa ita ce abokiyar tahiyarka, sannan kuma a wani matsayin matahi mai tsawon tahiya, wata tahiya da za ku yi dogon zango kenan. Sai ce ka kuma rubuta ga rayuwarka cewa wato a cikin zuciyarta, ka rubuta a zuciyarta cewa wato duk abin da wani namiji zai iya rubuta a zuciyar wani masoyin shi, to ka rubuta a zuciyar matarka cewa ka sanya a zuciyarta cewa lalle kai nata ne, ita kuma naka ne. Da haka wannan abun ya zamna mata a zuciya, kai ma ya zauna maka a zuciya cewa kai da ita irin abin da ake cewa mutu ka raba kenan, wato kuna tare har zuwa mutuwar ku kenan. To ku ɗauka a rayuwarku kowa sa ran shi cewa daga lokacin da aka yi aure to zama ne na dindindin, zama ne na so da ƙauna, na tausayi, na taimako za a yi tare da juna kenan. Sai yake cewa babban matsalar da take damun mu mutane shine abin da yake faruwa, mu ba ma neman so a inda shike, ba ma neman ƙauna a inda take. Kawai mutane suna ɗaukar so ne kawai shi so wani abu ne wanda kawai mutum ya ga abu kaza ya ce yana son shi, abun nan yana da kyau, baya da kyau, yana da illa, ba shi da illa, yana da muni, bai da muni, bai damu da wannan ba. To kawai duk lokacin da aka ce abu kyakkyawa ne, to ka binciki menene asalin kyawu. Kyau shine abin da za a gani a yaba, ko kuma wato mu ɗauka akwai kyau na sura, na siffa, misali kyau na jikin mutum ko na kamashi, akwai kuma kyau na hali kenan. Akwai kyau na waje, akwai na ciki, akwai na zahiri, akwai na batini. To mutane galiban sun yi kula da kyawu na zahiri, kyawun huska, kyawun jikin mutum, kyawun kazashi, fari ne shi ko baki ne shi ko kaza. To kyau na zahiri suke kallo, amma ba su lura da kyawu na ciki ba, kyawu na zuciya, kyawu na hali da ɗabi'a. To shi yasa yake cewa babban matsalar mutane shine ba sa dibi akan kyawu a inda shike, meye matsayin kyau a rayuwa, ba sa kallon wannan. Kawai ya ce idanunsu suna dubi ne zuwa ga abin da yake bayan katanga kenan, kawai ka ce bayan gida, abin da yake waje kenan, su shi suke kallo kyau, kyan siffan mutum, kyan surar shi, kyan kamar shi, ko da baya da hali mai kyau. In mace ce ba za ta dibi halin mijin da za ta aura ba, kyawun halin shi, ɗabi'un shi, yanayin shi, a za ta kalli ko surar shi ko matsayin shi ko kuɗin shi ko wata daraja ta shi. Galibi abin da mata suke kallo wato abu na zahiri, kyawun kuɗin shi, kyawun halin dukiyar shi, kyawun wani abu na matsayin shi, shi suke kallo. Haka namiji galibi suna kallon kyawun huskarta, kyawun jikinta, kyawun kazarta, ko su matsayin gidansu ko kuɗin gidansu. To wannan abin da suke kallo su gare su shine sai a ce an ɗauka soyayya za a yi, amma ba za su dubi abin da yake so na gaskiya, wato na hakika ba, shine wanda yake zuwa da kyawun hali da ɗabi'a kenan, kyakkyawan yanayi, kyakkyawan hali, kyakkyawan ɗabi'a. To wannan shine so na gaske kenan, kuma shine abun da wato yake cancanta a so shi, ba wani abu wanda yake bayan shi ba kenan. Sai ce shi dai so, ku sani, so baya da girma. Komi girman mutum ba za a ce ya wuce lokacin ya yi so ba, ko ya so abu ba, ko ya soyayya ba misali. To ya ce shi dai so baya girma a cikin rayuwar masoyi, wato ko da kuma wato mutane suna kallon shi da wani kallo na daban. Komi tsohon mutane za su so, za su kuma ƙaunaci abu. Sannan kuma miji da mata, komi girmansu, komi daɗewarsu, komi shekarunsu, to a ɓangaren zamantakewa da so da ƙauna ba za a ce son su ya tsoho ba, soyayya su ta tsoho, yanzu sun daina son juna da sauransu. A in dai akwai wannan so da ƙauna wanda ya shahi so na haƙiƙa kin na son halin mutum da ɗabi'ar shi da yanayin shi, wato da abubuwa da yake da su na gari, ba so na zahiri ba wanda shi yake gushewa. Yanzu idan muka ɗauki kyawu na jiki, duk yadda ka so mace don kyanta na jiki, don harinta, don kalar ta kaza, to wannan yana gushewa ɗan lokaci ne. Misali a ɗauka tana budurwa, tana da kyau, tana da wari da sauransu. Daga lokacin da ta yi aure, ta ɗauki shekaru, shekara 2, 3, 4 zuwa 5, ta yi aihuwa da dama, ta yi ɗiya, sai ka isku tana raguwa, tana raguwa, kyan na raguwa, kuma duk wasu abubuwa suna canza. To idan wannan abun ake so na zahiri, sai a zo a daina son shi. Yanzu kyan ya rage, duk wasu abubuwa sun rage, abubuwan da kake kallo suka ɗauki hankalinka duk sun canza, yanzu ta kama girma, to sai ka isko ka daina son ta idan wannan so na zahiri kake mata. Haka ma ita ma.